Tun ficewa daga jam'iyyar NDC da sanatan Kano ta Tsakiya, Sanata Rufa'i Sani Hanga yayi, bai zo da mamaki ba saboda wasu dalilai. Kamar yadda aka sani dai, Sanata Rufa'i Sani Hanga ya sanar da ficewar shi daga jam'iyyar NDC, jam'iyyar jagoran Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, jam'iyyar ɗan takarar shugaban ƙasa a cikinta Peter Obi, wanda za su yi takara da shi da jagoran na Kwankwasiya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin shugaban ƙasa da mataimaki. Yanzu dai za a iya cewa ta faru ta ƙare bayan hasashe da cece kuce da ake ta yi dangane da alaƙar Sanata Rufa'i Sani Hanga, sanatan da ke wakiltar Kano ta Tsakiya a Majalisar Dattawan Najeriya, da kuma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan Kano, jagoran Kwankwasiya, ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar NDC, jam'iyyar da ake ganin ita ce za ta fafata da jam'iyyar da ke mulkin Najeriya, jam'iyyar APC kenan. Dama a baya an ta ganin abubuwa sosai da suke nuna cewar lallai za a zo wannan gaba ta raba gari a tsari na siyasa tsakanin jagoran Kwankwasiya Sanata Rabi'u Kwankwaso da kuma shi Sanata Rufa'i Sani Hanga, inda aka ga tun bayan da ya rasa takara ta yin sanata a jam'iyyar ta NDC ake ta ganin maganganu, wasu ma suna haɗa wasu maganganu su ce shi ya faɗa, wasu kuma ana ji daga bakin shi, da kuma yadda ake ta rubuce-rubuce dai akan abin da ya shafi haka. Dama masana siyasa da masu tsokaci akan harkokin siyasa, musamman kafofin sada zumunta, ana ta rubuce-rubuce. To sai kuma gashi yanzu ta tabbata, sanatan ya rubuta wasiƙa da kanshi kuma ya aike ga shugaban mazaɓar shi a ƙaramar hukumar Nasarawa cewar ya fita daga jam'iyyar NDC, kuma zai sanar da matsayar shi nan gaba kaɗan, wato jam'iyyar da zai koma kenan. To amma abin da ya kamata a kalla shine ba wai abin mamaki bane dan Sanata Rufa'i Sani Hanga ya fita daga jam'iyyar NDC, domin dama akwai alamu da suka tabbatar da cewar zai fita ɗin. Ya fita daga jam'iyyar NDC, yanzu mai ce makomar shi a siyasa? Duk jam'iyyar da zai koma a yanzu ba zai samu takara ba, domin lokaci ya riga ya ƙure. Kuma sai dai ya jira idan an kafa gwamnati a yi masa mukami, ko kuma a yanzu gwamnatin APC idan nan ya koma samu wani mukami ta yi masa a matakin tarayya. To amma dai maganar da ake ta yi shine shi da yanzu Sanata Rufa'i Sani Hanga ya riga ya rasa kujerar shi ta sanatan Kano ta Tsakiya, domin idan jam'iyyar APC ya koma, a tuna akwai wanda zai takara a wannan jam'iyya. Haka idan jam'iyyar PDP ya koma, ita ma haka. Idan jam'iyyar ADC ya shiga, ita ma akwai. To wannan dai ya nuna cewar akila kawai ya haƙura ne da siyasa a wannan lokaci, yana jiran idan an kafa gwamnati a yi masa mukami kamar da muka faɗa a baya. Sai dai masana siyasa suna ta tsokaci akan haka, kuma suna ganin dama a tsari na siyasa wannan ba wani sabon abu bane, domin dama 'yan siyasa sun saba yin haka ko ba komai don biyan buƙatar kansu. Idan sun zauna a wata jam'iyya sun nemi su ga wani al'amari kuma ba su samu ba, to sukan iya fita su sauya sheƙa domin komawa wata jam'iyya da suke ganin za su samu mafita a cikinta. To sai dai kamar da muka faɗa a baya, a ficewar Sanata Rufa'i Sani Hanga daga jam'iyyar NDC ba zai ba shi damar yin takara a wata jam'iyya ba, domin jam'iyyu duk sun gama tsayar da waɗanda za su yi musu takara. Kuma har ma ana ƙoƙarin fara yaƙin neman zaɓe a Najeriya, zaɓen da ake ganin zai ɗauki hankali matuƙa shine zaɓen 2027, wanda ya tara manyan abokan hamayya daga jam'iyyu daban-daban da ake ganin za su fafata da jam'iyyar da ke mulkin Najeriya, jam'iyyar APC kenan, wanda shi ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta ɓangaren shi yana ƙara jajircewa da kuma ganin lallai ya koma zagaye na biyu a mulkin Najeriya. Haka kuma a jihar Kano ma, idan aka kalli yadda gwamna Abba Kabir Yusuf shi ma yake ƙara fito da wasu hanyoyi na mamaye duk wata jam'iyya da take Kano, shi ma abun yana nuna cewa lallai za a fafata a wannan zaɓe. Ko da a ce wata jam'iyya za ta iya yin nasara, ba jam'iyyar da ke mulkin Kano, sai an fafata wajen kaɗa ƙuri'u daga jam'iyyu daban-daban. Zaɓe ne wanda mutane ake kallo kuma ake ta sharhi a kai tun kafin lokacin, saboda yadda wasu ke cewa lallai zai ɗauki hankali kuma za a sha mamaki wajen bayyana waɗanda za su yi nasara da zarar an kammala kaɗa ƙuri'u a zaɓen. Za mu ci gaba da kallon wannan dambaruwa, musamman ma a Kano da har yanzu siyasar kusan tafi ɗaukar hankali fiye da dukkanin jihohin Najeriya, wanda wasu ke kallon dama ita ce kamar alƙiblar siyasar Najeriya da ake kallo ake koya ita, yadda ake ta samun dambarwa tsakanin jam'iyyu da kuma jam'iyyun masu kansu a tsakanin harkokinsu na cikin gida.
Da kuma yadda ake ta tofa albarkacin baki daga masana siyasa da masu sharhi da ma masu bibiyar al'amuran siyasa a kafofin sada zumunta. Za mu ci gaba da kallon wannan batu, kuma idan wannan ci haɗuwar farko da tashar mu, kada a manta a yi mana subscribe tare da yi mana sharing da like na abubuwan da muke wallafawa, wanda hakan zai baku damar samun wasu bayanan da zarar mun wallafa. Mun gode.